Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu mayar da martani dangane da wani ta'addanci da wani daga cikin limaman masallacin Abuja, National Mosque Abuja ya yi.
Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani takaitaccen raddi ne da nake so zan gabatar insha Allah Tabaraka wa ta'ala da yawun 'yan ɗariƙa Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, bisa maganganu da cin mutunci da ɗaya daga cikin jagororin Izala, malaman Izala a Kano mai suna Abdallah Gadon Ƙaya, wanda maganar tashi ta kwana biyu amma ba su fito da ita suna yaɗa ta ba sai yanzu.
Ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bid'ar ƙasar nan waɗanda kuma suke ƙoƙarin faɗa da sunna da kuma da'awa ta tauhidi, kuma su yaɗa bid'arsu a duk lokacin da suka ga dama. A satin nan da ya gabata, gidan rediyon BBC ta yi hira da ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci na National Mosque Abuja da ake faɗa, akan wata cibiya da ƙasar Saudiya ta buɗe ko za ta buɗe ta ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da hidimar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙasar, da kuma ƙoƙarin kamar yadda ya faɗa shi ko shi mai gida mai rediyon take faɗa wacce ke hira da shi, da ƙoƙarin ragewa masu tsatsauran ra'ayin addini riƙo da wannan tsatsauran ra'ayi ɗin a wannan ƙasa ɗin. Sai su gidan rediyon BBC suka bugo masa waya suna hirar shi ya faɗi mai ra'ayinsa. Na farko dai tukunna akwai makirci, shi kansa gidan rediyon BBC da ya bugo ya nemi wannan malami wanda yake ɗan bid'a ne.
Sakamakon waɗannan abubuwa da suke faruwa na batun alaƙar Izala da Boko Haram, sai suka ɗauko maganganunsa na cin mutuncin Profesa Ibrahim Makari, babban limami na National Mosque a Abuja, suka sa ya ci mutunci ya faffaɗi maganganu yanda ya ga dama. Shi ma ya kira sunan abin da raddi. So mu ma sai sa muka kira sunan wannan abin da raddi a taƙaice, duk da akwai alkawari da muka yi wa 'yan uwa cewa akwai karatu da zai zo bitafsir.
Ba malami ne na sunna ba, bai san ƙasar Saudiyar ba, bai san siyasar ƙasar Saudiyar ba, bai san kuma wainar da ake toya ta addini ba, tunda ba karatu ya a ƙasar ba. Kuma baya daga cikin malaman da suke dangantuwa da cewa sun yi karatu a ƙasar Saudiya ɗin ko kuma sun san shige da fice na ƙasar Saudiyar. To amma su kansu gidan rediyon sun buga masa waya ne saboda sun san hikidi da ƙiyayya da yake da ita da ƙasar Saudiya ɗin da da'awar ƙasar Saudiya, ba wai ƙasar Saudiyar ba, da'awar. Shi yasa suka kira suka yi mai fatawa. A taƙaice bayanin da ya yi a ciki shine na ji da kunne na kuma na ji hirar cewa daman ƙasar Saudiya ta yi ƙaurin suna, an santa da koya mutane ta'addanci da ɗora mutane akan tsatsauran ra'ayin addini, daman sananniyar ƙasa ce. Wannan gabar ita ce ta dame ni a cikin maganganun da ya faɗa.
A in ɗan yi wani magana ɗan tsokaci a taƙaice akan maganganun da shi wannan mutumi mai suna Abdallah Gadon Ƙaya yayi. A magana ta farko, shi wannan mai suna Abdallah Gadon Ƙaya yayi, ya yi magana cewa yana wato kashedi wa gidan rediyon BBC cewa ba su kyauta ba, za a yi magana akan ta'addanci da Saudiyya take yi take yaɗa shi a duniya, sai ya ce sai suka je suka ɗauko Profesa Ibrahim Makari, wanda Profesa Ibrahim Makari a faɗansa bai da alaƙa da Saudiyya ta kusa ko ta nesa. Wannan ita ce nukuda ta farko da ya fara, ya nuna cewa BBC ba su yi musu adalci ba. To amma kar ka mance raddinmu na farko a nan, in baka mance ba kwanaki rikicin 'yan haƙiƙa, kai Abdallah Gadon Ƙaya kana magana kana mummurguda baki kana jujjuya leɓe kamar wani sabon ɗan daudu. Ya kamata ka gane, ka san cewa in baka manta ba lokacin da ake magana akan 'yan haƙiƙa, Saudiya da ta tashi a gidan BBC da suka tashi za su yi hira da malamai, ai ba malaman ɗariƙa suka kira suka yi hira.
Kira Aminu Daurawa suka kira. Aminu Daurawa ɗan ɗariƙa ne. To yau kuma dan za a yi magana akan Saudiya, BBC ta kira Professor Ibrahim Makari, sai kana ɗauka wannan abin cewa sun yi laifi. Ya kamata ka zamanto mai hankali, ka san me kake yi. Wannan magana na ɗaya, batun BBC da suka kira shi, Professor ba malami ne na yanda kai kake tunani ba. Ka ji sunan yana da bambanci da naka. Professor sunan shi. Kai kuma fa wani limami ne a gadon mashi ko a gadon kaya, a nan dai can kawai ka takure, ba wanda ya san ka. Amma shi wannan malami ne na duniya, an saba kiran shi international conference, ya je ya yi bayanai na duniya. Malami BBC ta kira shi, matsayinsa ne. Kai me yasa ba a kira ka ba? Saboda baka da wannan matsayin. Wannan abu na farko kenan da ya kamata ka gane.
To anan muna so mu gaya wa duniya, kuma muna gaya wa musamman sarkin musulmi a matakin farko, wannan barna da wannan mutumi da sunan liman, limami a ƙasa, limami a National Mosque ya yi, to bai cancanta ya zama liman ba, ya kamata a tsige shi.
Sannan ka yi bayanin cewa sarki musulmi ya kamata ya yi gaggawan tsige Profesa Ibrahim Makari a limancinsa. To wannan in ma kana da laifi a wannan ɓangaren, laifinka kaɗan ne. Laifinkan illa iyaka kawai dama kai ba za ka taɓa yadda da duk wanda ba akan aƙidar ka yake ba, saboda aƙidar Izala an gina ta akan aƙida ce irin ta Yahudu. Yahudu kuma da Nasara, Allah yana faɗa: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Haka dan Izala yake. In ba izalarsa ka shiga ba, in ba salafiyancinsa ka shiga ba, in ba boko haramun irin aƙidarsa ka shiga ba, ba zai taɓa amincewa da kai ba. To da haka dan ka ce a cire profesa, ba mi mamaki ba. To amma a nan ya kamata malaman ɗariƙa su fahimci abu guda ɗaya. Abin da ya jawo hashi wannan Abdallah Gadon Ƙaya ya fito yana irin waɗannan maganganu, sakaci da aka yi da bawa Izala dama da ganin cewan sun kai. Amma babu yanda za a yi batun masallacin Abujan nan, an riga an sani limami ‘yantacce wanda yake shine mataimakin limamin da ya rasu, Allah ya ji kanshi. Profesa Ibrahim Makari ne mataimakinsa. Wancan limamin ya rasu, wa za a ɗauko a zo a ajiye shi ya zamanto limami? Profesa Ibrahim Makari. Sannan kuma abu na biyu, me ya kawo batun sarkin musulmi cikin naɗa limami da cire limami? Waye sarkin musulmai? Muna da abin nan na fatawa, lajina na fatawa a Najeriya wacce ta ƙunshi malamai, wanda shugabanta shine Sharu Ibrahim Sale. An yi interview, Profesa Makarin nan ya haye, an yi kaza. To amma wannan malaman mu su ji suna da sakaci guri ɗaya na gurin barwa izalan ma da sakewa shi sarkin musulmi ma har ya ce zai iya naɗa wani ma. Wannan sakacin mu ne mu muka jawo. Inda an ɗauki matakin da ya dace, tunda an tabbatar Profesa Ibrahim Makari shine cikakken limami, da ba je ana kawo wani Galadanci, wani waye waye ana makara su a wajen limanci ba, ballantana har waɗannan marasa mutunci su fito suna irin wannan maganganun. To ka sani sarkin musulmi shi kansa bai da yancin ya sauke liman ko ya naɗa shi, a siyasa ce ta shiga abun. Kuma shi kansa sarkin musulmai muna gaya mai ya cire hannunsa a wannan abun in ba yana so ya jawo kansa wani baƙin jinin da ya fi ƙarfinsa ba. Wannan abu na biyu kenan. Maganarsa ta gaba sai cewa wai in ban da hauka.
Da Makka da Madina, da shi kansa manzon Allah dan Makka da Madina ne, dan ƙasar Saudiya ne, cin mutunci ne ga annabin Makka.
Kana da'awa kana cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Saudiya ne. A Annabi dan Makka. Annabi bai san wata kalma Ali Sa'udu ba, balantana ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin su. Annabi bai san wata kalma Ali Sa'udu ba. Inda gaskiya ne, Sa'udu din ai sunan wani mutum ne. In ka yadda Makka da Madina garin manzo Allah ne, to bai kamata a kira ta Saudiya ba, sai a kira ta Muhammadiyya, ƙasar Annabi Muhammadu. Amma ka ɗauko wani ƙaton mutum ba abinci badda haifar da fikira na ta'addanci da komai, sunan shi Sa'udu, aka zo aka sunansa.
Tsiyarka duk yanda kake kin ƙasar Saudiya, baka isa ka fitar da manzon Allah ba, dole ka ce dan Saudiya ne. Wannan kadai ya isa Saudiya matsayi.
Sannan kuma ka zo kana cewa Annabi dan Saudiya ne, Annabi dan Makka da Madina ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ka canza wannan tunanin. Magana kenan na uku.
Yanzu in tambaya, yanzu duk hidimar da Saudiya suke yi wa masallacin Makka da na Madina, waɗannan manya-manyan masallatai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai isa a faɗi alheri akan su ba? Yanzu duk alhazan da suke zuwa aikin hajji, suke zuwa umra, hidimar da ake musu da yadda suke gyara ƙasar nan da yadda suke zuba dukiyarsu, akwai wata ƙasa a duniya da za ta iya wa addinin musulunci irin wannan hidimar?
Wai Saudiya ta yi wa addini hidima, ta yi wa addinin musulunci hidima na wajen kula da harami da sauransu. To kar su kula da haramin mana su ga Allah ba zai kula da kayansa ba. Harami dai da muka sani da Makka da Madina, manzo Allah ne ya zo da Annabi suka ɗaukaka.
Yawwa, in kuma da annabi ne, Ali Sa'udu suna nan ko ba su nan, Makka da Madina za ta ci gaba da zama cikin ɗaukaka da kulawan musulmai. Kuma kai da kake wannan shirman naka, ka koma in baka sani ba ka yi tambaya. Ba Makka ba gwamnatin Saudiya ce kadai take da hannu wajen kula da harami ba. Akwai ƙasashen musulmai, manya-manyan ƙasashen musulmai wanda su ma suna da hannu wajen kula da haramin Makka da haramin Madina. Daga ciki, in baka sani ba, lokacin da Albani ya bada fatawar cewa a cire kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, ƙasar Turkiyya da irin ƙasar su Misira suna daga cikin wanda suka ce ba su yadda ba, in Saudiya ta taɓa kabarin manzo Allah za su yi faɗa, saboda wannan ba mulkin Saudiya bane. Ƙaba ba mulkin Saudiya bane, duk wani musulmi wannan nashi ne. Amma ana maganar Riyadh da sauran garuruwa da suka shafi Saudiya, wannan nasu ne. Amma cikin haramin Makka, cikin haramin Madina, mulki ne na dukkan musulmin duniya. Ballantana ka zo ka ce Saudiya ta yi hidima, wasu ƙasashe ma suna da hannu a ciki. Ya ko alamun dai baka da wayewa ne, ko da kana Saudiyan ma baka san me kake yi ba kai Abdallah Gadon Kaya. Wannan kenan.
Mafi rinjayen masallatan da aka gina su a Amerika, Saudiya ta gina su. Da wanda aka gina su a Ingila, Saudiya ta gina su. Ƙasashen Afirka da South Africa da ina ne da duk sauran ƙasashe inda aka je duk aka gina marakis, gurare na da'awa, masallatai, makarantu, rijiyoyi da za a taimaki bayan Allah, a taimaka wa talaka. Ba har yanzu ba a yi ƙasar da suka yi ƙasar Saudiya ba. Shi ma nan duk ta'addanci ne.
A Saudiya tana gina masallatai a Ingila da Amerika, ba wanda ya kai ta gina masallatai. Makaryacin wofi, ƙarya kake yi, ƙarya ne. Lissafo mana sunan masallatan da Saudiya ta gina a Amerika da masallatan da ta gina a Ingila ɗin, ka lissafo mana. Sannan kuma ma aje a bari duk tana ginawa. Duk wannan ginin Saudiya na gina masallatan da komai ba shi ne ya jawo duk ya jawo ta'addanci ba. A nan Bauchi yanzu muna da shi wani masallaci a titi ɗaya, ga masallaci sun kai guda huɗu, aka zo aka rushe asibiti kuma aka ƙara gina wani masallaci. To irin wannan kuma da gudumawar Saudiya a ciki, a rushe asibiti a gina masallaci, bayan a titin ba talaucin masallaci ake ba, masallatai huɗu a jere, sannan su zo su rushe asibiti wanda mutane suna amfana. Ƙasa kuma duk yanda ka je za ka yi sallah Saudiya duk da irin waɗannan abubuwan, saboda me? Ta nan hanyar masallaci ne za su yaɗa fikirarsu da tunaninsu da aidiyarsu ta Boko Haram. An zo ana ce maka Saudiya ce ta intajin Boko Haram, ka tsaya kana ma mutane rashin kunya. To ya kamata ka san wannan, Profesa Makari ba sa'an maganar ka bane tukunna ma, daga farko tukunna ka san ba sa'an maganar ka bane wannan.
Har yanzu a duniya ba a yi wata ƙasa da ta tara ɗaliban ilimi da ta koyar da ɗalibai suka zo suke karantar da mutane a duniya, suke karantar da mutane alƙur'ani, suke karantar da su tataccen addini irin ƙasar Saudiya ba. Wannan shine ta'addancin? Manya-manyan malamai a ƙasar nan da duk suke da'awa, mafi rinjayen su wanda suke karantar da mutane, masu motsi, suke motsa ƙasar, ake amfanuwa da su dare da rana, a ji su a kaset, a gan su a hoto, a saurare su, a zauna a majalisansu, a je masallatansu, su ba da ilimi, su yi huɗubar juma'a, su tafi wa'azi, su je da'awa. Yawancinsu 'yan Saudiya ne, a Saudiya suke karatu, ko Makka ko Madina ko Riyadh.
Malaman Najeriya mafi aksarin su 'yan Saudiya ne. To waye malaman Najeriya? Kai kenan? Kai kenan, ku ne su malaman Najeriya ko su waye? Ya kamata ka zamanto mai hankali. Malaman Najeriya yanzu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi a Saudiya ya karatu, Shehu Ibrahim Sale a Saudiya ya karatu, shehunan Najeriya nan su Shehu Atiku, su Shehu Tijjani na 'yan mota a Kano, su Shehu Nasiru Kabara, su waye gaba ɗayansu duk a Saudiya suka yi karatu. To duk waɗannan da na kira maka a cikin malaman izala, kuna da in an ɗora malaman izalar duniya a mizani, aka ɗora wannan ɗaya daga cikin malaman da na ambato maka ɗin nan, zai rinjaye su a ilimi da komai. Ba kuma a Saudiya ya karatu ba, ka kuma zo kana cewa malaman Najeriya, su waye malaman Najeriya? Sai dai kai Abdallah Gadon Kaya kila kai wannan kuma kai a kira ka malami a wannan shirman ka kawai kake. Ya kamata ka san me kake, kana magana kana mummurzale kamar wani tsohon dan daudu. Ya kamata ka daina irin wannan abu, ku san me kuke faɗa. Malaman Najeriya ba mutanen Saudiya bane.
A to suna ta'addanci, me yasa kuke zuwa aikin hajji da umra? Suna ta'addanci, me yasa kuke zuwa kuke neman taimako a wajensu?
Nan ka ce wai Saudiya ana zuwa neman taimako. Gaya min wani malamin ɗariƙa ɗaya da ya taɓa zuwa Saudiya ya ce Saudiya da Allah taimake ni da wani abu akan hidimata ta ɗariƙa. Malamin ɗariƙa ɗaya da ya je Saudiya ya nemi taimako. Malami ɗaya da ya je Saudiya ya nemi taimako, in akwai shi Malam Abdallah a gaya mana. Akwai shi? Babu. Amma ku ne kullum cikin neman ci da addini, za mu gina masallatai, za mu gina kaza, za mu gina kaza da sauransu. Wannan kuma babu shakka akan haka.
Ashe yanzu karantar da mutane, ashe hudubobin da ake, ashe ilimin da ake bayarwa, ashe kaza kaza da ake yi, ashe wannan duk a matsayin ta'addanci.
A Sannan magana cewa wai Saudiya ita take haifar da ta'addanci, kana musu cewan wannan fikira na Boko Haramun ba daga cikin ku ya fita ba. To akwai halka da za mu yi suna nan, za mu tabbatar maka. Amma duk da haka yanzu za mu baka misali akan waɗansu abubuwa wanda in Allah yadda wannan abubuwan baka isa ka musanta ba, za mu danna malamanka. Hatta batun wannan da kake yi, batun cewan ta'addanci ba Saudiya ba ne ta kawo, bari mu sa magajin Saudiyan, Waliyul Ahad na Saudiya, wanda yake jiran mulki a yanzu, yana faɗa yana cewa Saudiya ta'addanci ya mamaye ta, za su yi ƙoƙari su ruguza wannan aƙidu masu tsatsauran ra'ayin. Wanda yake a mazaunin shugaban ƙasa yana faɗa, kai kuma kana nan a zaune a Najeriya saboda an turo maka riyal 10,000, riyal kaza, ka tsaya kana hauka kana kare su. Ga malaman su suna faɗa suna cewa duk wannan fikirar ta'addancin duka daga cikin littattafan salafawa yake, littattafan malaman ka, littattafan Ibn Taymiyya, duk kana musu. To in kana musu yanzu bari mu sa maka, kalli ka ji wani bidiyon kuma mu danna maka, mu sa maka kuma ƴan uwanka na Najeriya suna faɗa suna cewa ƴan Boko Haramun ƴan uwanku ne. Abdallah Gadon Kaya, Shekau ɗan uwanka ne, Shekau ɗan uwanka ne in ji malamanka, amma ka tsaya kana faɗan wannan, kana kiran Profesa Makari kaman sa'anka. To yanzu Profesa Makarin dai da wanda zaka haɗa shi, ai dai ka haɗa shi da Ibn Taymiyya fi sabilillahi wa rasuli, in ma an yi adalci kenan. Amma malaman izala ina wani irinsa fi sabilillah, in dai ba Ibn Taymiyya ba ne zai dawo yanzu kan. Ai Abdallah Gadon Kai baka kyauta ba, don Allah a daina irin wannan. Malam Abdallah Gadon Kai, ya kamata a san me ake faɗa.
Yaya za ka zo ka nemi bayani a gurin wani, kana neman bayani akan wani, ka nemi maƙiyinsa ka tambaya? An yi adalci?
In baka manta ba, lokacin da ake magana akan yan haƙiƙa, gidan BBC da suka tashi za su yi hira da malamai, ai ba malaman ɗariƙa suka kira suka yi, Aminu Daurawa suka kira. Aminu Daurawa ɗan ɗariƙa ne? To yau kuma dan za a yi magana akan Saudiya, BBC ta kira Profesa Ibrahim Makari, sai kana ɗauka wannan abin cewan sun yi laifi. Ya kamata ka zamanto mai hankali, ka san me kake yi. Kana magana kana mummurguda baki, kana jujjuya leɓe kamar wani sabon ɗan daudu. Ya kamata ka gane.
Da mutane, ashe hudubobin da ake, ashe ilimin da ake bayarwa, ashe kaza kaza da ake yi, ashe wannan duk a matsayin ta'addanci.
Don haka Malam Abdallah, ka san daga cikin malaman Saudiya, ka san wani malami da ake kiran shi Arifi, Muhammadu Arifi? To bari ka ji me yake faɗa akan ta'addanci don ka tabbatar ba sharri ake yi muku ba, ba komai aka yi muku ba. Wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, sawa'un ka yadda ko baka yadda ba, ku ne kuka haifar da ta'addanci. Yawwa, ya kamata ka yadda.
النفس لسفك هذا الدم وسحق الجماجم وتقطيع الأجزاء في سبيل الله جل وعلا ودفاعا عن دينه، لا شك أنه شرف للمؤمن. قيام هذا المفهوم أصلا في قلبك هو شرف لك وإن لم تجاهد.
To Malam Abdallah, ya kaji Muhammadu Arifi ya ce abin da ake na jihadi a Siriya, na yanka kan mutane, na cire zuciyan mutum, ɗan salafiya ya cire zuciya ɗanya na ɗan adam ya tauna da baki ba mai, ya ce wannan abin sharaf ne, ɗaukaka ne. Ya ce ko da mutum bai je ya yi jihadin bai, ya ji haka a zuciyansa, wannan abin ɗaukaka ne. Me ya ra'ayinka? Muhammadu Arifi ne, ɗan Saudiya ne, sanannen malami ne a wajen salafawa, sun san shi. Kai in baka san shi ba, su sun san shi. Yaya, me ra'ayinka akan wannan? To mu je da kake cewa Saudiya ba ita ta fito da ta'addanci ba, bari mu ji me Waliyul Ahadi yake faɗa. Waliyul Ahadi din na Saudiya, wanda shi yake jiran gadon mulki yanzu, ya ce ya yadda wannan abin cewan Saudiya za su yi maganin ta'addanci irin naku. Bari mu ji shi me yake cewa.
النساء الأجنبية في بلدكم الجميل، هذا التغيير في التفكير.
موضوع اليوم بشكل رئيسي، لكن سوف أعلق بشكل مختصر جدا. السعودية لم تكن كذلك قبل 79. السعودية والمنطقة كلها انتشر فيها مشروع الصحوة بعد عام 79 لأسباب كثيرة ليس المجال اليوم ذكرها. فنحن لم نكون بالشكل هذا في السابق، نحن فقط نعود إلى ما كنا عليه، الإسلام الوسطي المعتدل المنفتح على العالم وعلى جميع الأديان وعلى جميع التقاليد والشعوب. 70% من الشعب السعودي أقل من 30 سنة، وبكل صراحة لن نضيع 30 سنة من حياتنا في التعامل مع أي أفكار متطرفة، سوف ندمرهم اليوم وفورا.
أن نعيش حياة طبيعية، حياة تترجم ديننا السمح وعاداتنا وتقاليدنا الطيبة، ونتعايش مع العالم ونساهم في تنمية وطننا ووطن العالم. فهذا أمر أعتقد أنه اتخذت خطوات في الفترة الماضية واضحة، وأعتقد أنه سوف نقضي على بقايا التطرف في القريب العاجل. فلا أعتقد أن هذا تحدي لأننا نمثل قيم.
To Malam Abdallah, me ra'ayinka? Ha? Abdallah Gadon Kaya, ma ra'ayuk? Kullana ra'ayak, ma ra'ayuk? Gashi a shugab shi yake jiran gado yanzu, shi yake mulkar Saudiya, komai ma komai na gaba ɗaya na Saudiya shi yake. Ya ce za su ruguza wannan ra'ayin naku na salafiyanci, na boko haramanci, na ta'addanci. Kai kuma ka zo kana cewa Saudiya ita ta gina masallaci. Gashi yana faɗa, ya ce su suka yi tasdirin irhab, yanzu kuma suna so su gyara saboda Saudiya da ba haka take ba. Yanzu kuma an samu kuma a gaban malaman Saudiyyan da malamanka da suka koyar da kai a Jami'atul Islamiyya da ina, a gaban su yake faɗa suka yi wannan. To mu je, in ma baka yadda da wannan ba, ka san wazirud dakhiliya na Saudiya? Wazirud dakhiliya me yake cewa na Saudiya? Gashi, dala ka saurari furucinsa ka ji, Malam Abdallah Gadon Kaya. Ka saurari furucin wazirud dakhiliya na Saudiya.
ويفجرها. من الذي يموت رجال أو نساء أو أطفال؟ فهل ترضون لأبنائكم أن يكونوا أدوات قتل؟ هذا هو الواقع. ثم من يسلم منهم من القتل يعود لنا بأفكار ضالة، ضال مضلل، ويحاول أن يطبقها في مجتمعنا. إذن العمل الأمني بدون عمل فكري لا يكفي. هذا فيروس وجد في جسم هذه الأمة، إذا لم نقتل هذا الفيروس ونصل إليه ونشخصه ونقتله سيبقى. رجال الأمن يقومون بعمليات بتر لعضو فاسد في هذا الجسم، لكن من الذي يحارب ويواجه هذا الفكر الضال إلا العلماء المشايخ، وأنتم منهم، خصوصا الدعاة.
To alhamdulillah jama'a, gashi wannan wazirud dakhiliya ne na Saudiya, ministan cikin gida na Saudiya, ga abin da yake faɗa. Ya ce wannan abu da ake yi kashe-kashe a Iraki da sauransu, yawanci 'yan Saudiya suke tafiya can. Ya ce wannan virus ɗin na gubar salafiya da yake jikin mutanensu, ga malamai a gabansa, ya ce ku malamai kuna ɗaya daga cikin yankin wannan abun, in ba a yi ƙoƙari an kashe wannan virus ɗin ba, da lafazin virus, salafiya virus. Kai kuma ka zo ana maganin Saudiya, wawa baka san me kake ba, kana cewa professor makariya ce kaza. Ba an jali ya faɗa ba, ga ministan cikin gida ya faɗa, ga shugaban Saudiyan gaba ɗaya. Kai kuma waye kai? Su sun ce haka suke, kai ka zo kana kare su, ba haka suke ba. Ana magana kana ɗaga mutane, kana ɗaga wa mutane murya, kana karkata baki, kana jajjefa leɓe kamar wani tsohon don daudu. Ya kamata ka san me kake yi. Wannan rashin hankali ne, kuma wannan so mun taɓa ne. Akwai abubuwa yana zuwa. Sannan ka ji, in baka san wannan ba, bari mu ga ɗazu mun sa a rifi. Ka san wannan malamin ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai da suke jan sallah a haramin Makka, Aidul Kulbani, ka san shi? Bari mu danna maka shi. Ɗaya ne daga cikin malamai masu jan sallah a haramin Makka. An tambaye shi daga ina wannan taɗarruf na kashe-kashe na Boko Haramun, Da'ish, Alƙa'ida da sauransu, daga ina suke? An tambaye shi, me yace? Yace daga littattafan ku ku salafawa, daga littattafan ku ku salafawa. Limami ne a haramin Makka fa. Kai kuma kana nan Najeriya ana gaya maka, kana ma mutane musu, kana tabbatarwa annabi da al'umma. Ya kamata ku gyara irin wannan. Ka saurare shi ka ji, ka saurare shi ga abin da yake faɗa.
عندك داعش نبتة سلفية.
نبتة سلفية هي
كيف نبتة سلفية؟
هم يستدلون، شوف يعني بعض الأخوان يقول لك أن صناعة استخباراتية أو صناعة. الاستخبارات لا تنشئ شيئا جديدا، هي تستغل الموجود. فهم يعني هم استغلوا من يحمل ذلك الفكر. الفكر الذي تحمله داعش فكر سلفي، ليست إخوانية وليست قطبية وليست صوفية وليست أشعرية. يستدلون بما في كتبنا نحن وفي مبادئنا نحن. ولأجل هذا ستجد أن أكثر من ينقدها لا ينقد فكرها، هو ينقد فعلها.
نحن نريد نقد انقد الفكرة التي بنت عليه.
To alhamdulillah jama'a kun ji limami a harami, babban malami alqari'ul mubdi' Aid Kalbani ga abin da yake cewa. Yake cewa mutane da yawa sukan ce in sun ga Boko Haramun Da'ish sai su ce wannan sina'a istikhbaratiya Amerikiya, wato Amerika ne ta kirkiro. Yace a'a, yace ba su fahimta ba. Yace wannan su Amerika in ma suna amfana da wannan abin sun samu salafawa da wannan fikiran ne sai suka yi amfani da su. Yace amma fikiran Da'ish, yace fikira ce salafiya mahaba, ba fikira ce sufiya ba, ba fikira ce shi'iya ba, ba fikira ce ash'ariya ba, fikira ce salafiya. Wannan limami ne a Saudiya. Marayuk, Marayuk, ana magana kana ma mutane rashin hankali, baka san me kake faɗa ba. To in ma baka yadda da wannan ba, bari mu danna maka ɗaya daga ciki, shi ma ka san shi, Adnan Al-Ar'ur. Adnan Al-Ar'ur wannan ya san shi, ɗaya ne daga cikin manyan malamai, ɗaya ne daga cikin manyan malamai, ɗaya ne daga cikin manyan malamai. Gashi jama'a saurara.
كمان تعميم بكل المجاهدين.
طيب ما هو التعبير الصحيح اللي تبينا نعرفه الآن؟
هو طبعا فتنة، جميل، لكن وين المشكلة؟ انه ليست فتنة بين المجاهدين كلهم. فنحن لم نرى هذا إلا بعد ما ظهر وعن ما أقول إخواننا في الدولة اللي نحن
يعني تقدر تقول أن القضية قضية أشخاص فرادى فقط؟
أنا أؤمن الآن، ما أريد أن أخرج عن الموضوع، لكن أنا أؤمن أن 99% من إخواننا في داعش، 99% من إخواننا في داعش، أو إذا قلت 99.9، إن 99 من إخواننا في داعش مؤمنون مسلمون صادقون، مسلمون صادقون مخلصون، جاءوا للدفع سواء كانوا من داخل سوريا أو من خارجها، جاءوا ليدافع. إذا لا يجوز أن نتهم كل فرد، لا من هؤلاء ولا من هؤلاء، ولا نبرئ كل فرد من هؤلاء ومن هؤلاء.
بس تراك أعطيت نسبة كبيرة الآن، 99% نسبة كبيرة.
يا حبيبي أنا أؤمن ما أقول وأنا أعلم ما أقول، وأقول هذا عن علم وخبرة، عن
Wa dan Allah ku ji. Wannan ɗaya ne daga cikin jigajigan shehunnan salafiya na wannan zamanin. Ba wani basalafi in dai abin nan ne ya san shi. Gashi nan Adnan al-Ar'ur ya ce ya yi imani kashi 99.9 na cikin 'yan uwansu Da'ish muminai ne, mukulisai ne, salihai ne, ma'ana su Shekau kenan. Ya yi imani mukulisai ne, muminai ne, salihai ne. Har ɗan jaridan ya tambaye shi ya ce kashi 99.9 ya yi yawa, ya ce a shi ya yi imani da abin da yake faɗa. Ya yi imani da abin da yake faɗa. To kai da awar salafiya waye kai ganga da waɗannan mutanen? Ba komai bane kai, ba komai bane kai. Abdallah Gadon Kaya da kai ake yi ba komai bane kai. Waɗannan su ne jigajigan salafiyan, gashi suna faɗa Da'ish da su Shekau da su mai mukulisu na salihai. An zo ana magana ku yin izala kuna ta ɗaga murya ku, ya kamata ku dinga yin adalci. Kuma ku jira karatu nan gaba yana nan, Allah yadda wanda za a yi alaƙa izala da Boko Haramun da silsila da komai wanda za a yi shefa ka tsari. Sannan in baka yadda ba ma ga ɗan uwanka na cikin gida Bahaushe, bari mu sa mu ji yan Boko Haramun yan uwanku ne ko ba yan uwanku ba. Bello Yabo, bari mu ji me Bello Yabo yake faɗa akan abin da ya shafi a Boko Haramun. Ga Bello Yabo.
Su abinda sun kace jama'atu ahli sunna lidda wal jihadi, jama'a ne na ahli sunna, kaga ƴan uwanmu ne, don mu ahli sunna ne, don haka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, kaku kyamace su, ƴan uwanmu ne ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ɗine ba, a'a a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi su. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi.
To alhamdulillah jama'a kun ji, ƴan uwanku ne shi ya faɗa, ɗan uwanka ne, kana da namban wayarsa ka kira shi ka tambaye shi me yasa ya ce Boko Haramun ƴan uwanku ne. Sun zo da alheri, in akwai kusakurai a gyara musu, Boko Haramun alheri ne. Kuma za mu zo a karatuttukan da za mu yi nan gaba mu danna muryar Shekau yana danna muryar Jafaru yana cewa Jafaru ne ya koya musu. Mu danna muryar Jafar yana cewa Muhammad Yusuf abokin karatunsa ne, ba ma ɗalibinsa ba.
Abokin karatunsa ne, mu danna shi, mu danna Muhammad Yusuf ɗin, mu ɗauko littafin Muhammad Yusuf mu karanta, mu ɗauko littattafan ku mu karanta, mu ga wanda zai ƙara fitowa ya mana musu. Ya kamata ku san me kuke yi. Wannan Abdallah Gadon Kai, wannan abin da kai abin kunya ne, abin kunya ne. Kuma muna kira cewan in mutanen da suke tare da wannan bawan Allah sun ji abin da yake faɗa akan mimbari, su yi ƙoƙari su cire shi. Wallahi dan uwan Shekau ne, yayi kama da sarkin yanka, su cire shi, su cire shi. Kai da kake kiran a cire Professor Ibrahim Makara limanci, da ya maka me, da ya maka me? Kai da kake Kano yana Abuja, jan ka ko Abuja kake bi sallah, Abuja kake bi sallah. Ballantana ku zo kuna ta ɗaga wa mutane hankali. Yan izala su ne tushen Boko Haram, wannan ko shakka babu. Idan ma mutum yana kokonto, bari mu ƙara danna mai muryan wani daga cikin malaman su.
Yana cewa su ba abun nan ba.
Yawa. Yau a ji wannan jama'a.
Allah ya ce musulmi ku yi haƙuri. Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu? Suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗinnan jiran muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san macen. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana na ana lalabin a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. Halan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan alka'ida, ganin kakai baka san su ba, gamu. 'Yan alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta qadi.
To alhamdulillah yan uwa, kun ji wannan magana. Shi kuma ɗaya ne daga cikin jigajigan malaman izala mai suna Gero Argungun. Gero ne ya ce Allah ya musu albishir, kar a ga cewan Maula Umar ya yi shiru, Usama bin Laden ya yi shiru, suna nan suna shirye-shirye ne tukunna, kuma suna jiran ma a turo wa izalan Najeriya invitation saboda su haɗu da su Usama bin Laden da su Maula Umar su je a yi ta jihadi. Shine aka zo nan aka fara ɗabbaƙawa akan mutane bayan Allah da sauransu. Kai kuma ana magana kana yi wa mutane rashin kunya. Abdallah Gadon Kai, kana cewa wai wani kaza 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 kaza, kai a cire maka dai makami da ya makami. Ya ce Saudiya ita ta kawo ta'addanci, ita ce mana, ita ce. In an ce Saudiya ya kawo ta'addanci, kana cewa garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, annabi a Makka aka haife shi, amma kuma ka mance a Makka aka yi Abu Jahl, ka mance a Makka aka yi Uquba, ka mance a nan aka yi manya-manyan kafirai. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. A Makka aka yi shi. Ka mance duka waɗannan. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna. Duk ƴan Makka ne waɗannan, duk ka mance waɗannan kafiran a Makka aka yi su, a Makka aka yi su. Kuma su suka ci mutuncin manzo Allah, suka kori annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makkan, annabi ya hijira ya koma Madina. Wannan burbushin nasu ne Allah ya sako shi a hannun Ali Saudu, suna nan suna ta farfaganda, suna yada ta'addanci, sun kuma furta da bakin su sun ce su suke yadawa. Kai kuma dan abu ya rima a sha kiɗa, ka zo kana cewa ba su suke yada ta'addanci ba, wanda ya faɗa kama a cire shi. Sun gina masallatai. To Saudiya an bata gina masallatai ba, sai mu daina sallah? Tun kafin Saudiya ta gina masallaci ɗaya a cikin Najeriya ake sallah a Najeriya. A musulman Saudiya ba ta da wani falala akan musuluncin mutanen Najeriya. In za ka fahimci wannan, ka fahimci wannan. Wannan kuma so mun taɓa ne ga ƴan uwanka mun danna maka, kar ka kuma fitowa ka yi magana akan professor, muka kuma jin ka ka fito, he mun yi maganin ka. Tur gaba mu, kan mu ƙara jin ka daga yau, kar mu kai yadda ka ƙara mana wani magana, kana mana magana na rashin ilimi wanda baka san me kake ba. Kuma wannan so mun taɓa ne, wannan da ya yi shi gaggawa, kasancewan ƴan uwa sun tsaya suna ta magana ga abin da Abdallah Gadon Kai ya ce. To ko gadan mashi ne ba mu tsoron ka, kar ka ƙara fito mana. Idan muka sake muka ƙara kama ka kana mana wani magana akan ta'addanci, kana cewa wai Professor Makari kaza ya ce daga Saudiya, wallahi sai mun yi maganin ka. Za mu zo za mu danna kai ma yi mun lalubo karatuttukan ka, dan akwai ra'iha na ta'addanci a ciki, za mu ɗauko za mu daddanna ka. Kuma ku jira cewan abin nan da za mu yi ita ce tushen ta'addanci. Wannan shine magana ta gaskiya, kar wani ya ƙara zuwa ya mana abin nan. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.